Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Iye gwamna, mun yaba ka mana ayyuka na alfarma. Zamfarawa Dauda, sai godiya muke yi ma. Shekara guda mulki na yi muna ta jin.
Shekara guda ya zuba ayyuka na alfarma. Tituna na zamani gwamna ya yi hanya. Tituna kusa.
Sabuwar jihar Zamfara.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama.
Shirin Sabuwar Jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na uku na shirin, za mu kawo muku gagarumin buki da aka shirya don murnar cikar Gwamna Dauda Lawal shekara ɗaya akan mulki da kuma wasu matakai da ya ɗauka na daƙile ayyukan ta'addanci a cikin jihar, haɗi da rabon tallafin kayan abinci ga wasu mabuƙata da dai sauransu. Ku kasance tare da mu domin ganin irin abubuwan da muka kalato muku, kamar yadda masu iya magana ke cewa gani ya kori ji.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama.
Ko shakka babu ƙayataccen buki ne aka shirya domin murnar cikar Gwamna Dauda Lawal shekara ɗaya a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Bukin ya kuma shaidi ƙaddamar da rabon kekuna masu ƙafa uku sama da 100 ga masu buƙatu na musamman da ke jihar, wanda ɗaya daga cikin abokanan karatun gwamnan kuma muƙaddashin babban kwantarolan hukumar kula da shige da fice ta ƙasar nan mai ritaya, Hajiya Zainab, ta samar a matsayin tallafi ga masu buƙatun na musamman.
Wannan kekuna da aka raba a yanzu muna da su da yawa. Wannan kuma taimako ne daga Pruda Ife, kuma wadda ta taimaka ita ce Hajiya Zainab. Hajiya Zainab tare muke makaranta da ita, kuma ajin mu ɗaya da ita. Ta yi ritaya a Deputy Controller General na Immigration.
Tafa ma Hajiya Zainab.
Ita ta ce tun da ga classmate ɗinta yana gwamna kuma suna ba da wannan taimako, bari ta neme shi. Ta tuna ma mai magana ba lokacin na America, ta nemi wani ɗan ajin namu Wanda ya mun magana akan cewa ga irin gudunmuwar da suke so su ba Zamfara, shi ne muka ansa da hannu biyu, kuma suka taso tun daga Lagos suka zo yau, ga su a tun shekaran jiya suka zo don su tabbatar da cewa an ba da wannan kekuna. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. Irin gudunmawar da muke ta samu kenan ta ko'ina daga al'umma da irin su wanda ko an yi aiki tare ko akwai wani zumunci da makamantansu, don dai su ba da taimako ga wannan gwamnati namu. Saboda muna godiya ƙwarai da gaske.
Da wannan keken za su iya tafiya ko ina suke so ba tare da an tura su ba. Da za ka ga keke nan sai an tura, sai ka ga ɗan mutum ko ‘yar mutum baya zuwa aiki, baya zuwa makaranta, domin dole ya tallafawa marasa wannan. Amma wannan keken za su iya su komai. Na biyu kuma, a ƙarƙashin keken za ka iya ka tallata hajanka, za ka iya ka sai da abubuwa. Wannan keken ba na bara ba ne. Gwamnan Zamfara zai ba da tallafi muku, zai ba ku tallafi, za ku dinga sana'a. Wannan keken ba na bara ba ne, domin in kuna da dogaro, kuka dogara da Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuka dogara da kanku, an riga an biya. In kana cinikinka, kana da kuɗin da za ka kashe, ba sai ka ce wani ya baka ba. To, don an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwamna zai ba da tallafi muku. Dan Allah, dan annabi, mutanen Zamfara, ku shaida wannan ba keken bara ba ne. Kun ji ko? Za a siyo lema ma da za a sa a baya. In aka sa lema a baya, mutum zai iya zama a cikin inuwa ya yi abunsa a sanake. To, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya Zainab da sauran ƙungiyoyin da muka zo ka taimaka mana, muna godiya. A Excellency, ina yi ma alƙawarin cewa duk waɗanda aka ba wannan keke domin su dogara da kansu, na yi ma alƙawari. Insha Allah, insha Allah ba za a kowa da mai yawanci waɗanda sun san menene suke yi, sun san ciwon kansu. Yau wanda bai san ciwon kai aka ce gwamnati za ta tallafa mai ya babbara to an taimaka. Dama rashin shi ke sa shi. To yanzu gwamnati ta shigo ciki. Ya Excellency, na ƙare ma alƙawari, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, waɗanda da kaga an ba waɗanda ba su, insha Allah ba za ka ga kowanne suna ba.
Da yake jawabi dangane da nasarorin da ya samu a cikin shekara ɗaya a kan mulki, Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da yin iya ƙoƙarinta wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da inganta ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya da noma da dai sauransu don haɓaka sha'anin tattalin arzikin jihar.
Kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati gwamnati mai adalci, kuma da ikon Allah za mu ci gaba da yi muku adalci. Kamar yadda aka sani, tsaro shi ne a kan gaba, ilimi yana biye, kiwon lafiya, noma da tattalin arziki. Saboda duk waɗannan abubuwa muna sane da su, shi yasa duk abubuwan da muke yi muke ta ƙoƙari don mu tabbatar da cewa an kawo gyara a wannan jiha tamu. Saboda haka ina roƙonku da a ci gaba da yi mana addu'a da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban wannan jiha tamu, insha Allah.
Uwar gidan gwamnan, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ita ma ta ƙirƙiro da shirarruwa daban-daban domin marawa ƙoƙarin mai gidanta baya, ta bayyana bukin a matsayin wani ƙayataccen al'amari, inda ta bi sahun masu taya shi murna akan ɗimbin nasarorin da ya samu.
Muna mishi fata Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa da basira da fahimta da kariya akan ayyukan da yake da ƙudurin yi a gwamnatin nan. Allah Ubangiji ya sa.
A jawabansu na fatan alkhairi, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Ikra Aliyu Bilbis, da kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Bilyaminu Ismail Moriki, haɗi da shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, Muktar Muhammad Lugga, sun yaba wa Gwamna Dauda Lawal bisa muhimman ayyukan ci gaba da ya aiwatar a cikin shekara ɗaya da soma jagorancin jihar.
Mai girma gwamna ya canza abubuwa da dama kamar da ya alkawari, kuma Allah cikin rahamarsa ya azurta shi ya cika wannan alkawari. Akan haka mu abun alfahari ne gare shi, abun takama ne ga dukkan wani ɗan jihar Zamfara wanda ke Najeriya da kuma wanda ke wajen Najeriya da cewa Allah ya azurta mu da wannan shugaba, musamman shugabancin Dr. Dauda Lawal. Da fata Allah cikin rahamarsa ya ba shi hikima da basira ya ci gaba da aikin alheri da yake ma al'umma da wannan jiha ta mai albarka.
Your Excellency, mu da muke a cikin jihar Zamfara da kuma waɗanda suke outside jihar Zamfara suna ta turo mana saƙonna na fatan alheri da kuma taya murna akan wannan ci gaba da muka samu. Hakikanin gaskiya, babu abin da za mu ce maka illa mu taya ka da addu'a tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi maka jagora, ya yi maka kariya da dukkan wanda yake ganin baka iya ba, yake ganin zai iya shigowa ya kawo cikas a wannan gwamnati tamu mai albarka. Your Excellency, ina son amfani da wannan dama in ƙara godiya ga irin ci gaba da muka samu ta ainihin harkar tsaro, duba da yanayin lokacin da muka shigo farko-farko muka sha kiraye-kiraye da messages da saƙonni na yanayin mutane daga ƙauyuka daban-daban, wanda yake a yanzu hakika mun rage samu. Kuma muna godiya ga ainihin jami'an tsaro waɗanda a duk lokacin da muka kira su domin su taimaka ma al'ummarmu a yankuna na ƙauyuka sukan ba mu wannan haɗin kai. Muna godiya, Allah saka muku da alheri. Your Excellency, ba zan rufe ba sai na ƙara godiya ga ainihin askarawa da aka baiwa training domin su taimaka. Hakikanin gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Your Excellency, muna son da ainihin tausayinka a ƙara duba mutanen nan, a kula da su, a ƙara. Mun san kana yi ƙwarai da gaske, amma idan aka ƙara, insha Allah, it will motivate them su yi abubuwan da ya kamata su yi na kawo canji a wannan jiha ta.
Your Excellency, na sha faɗa maka, wallahi duk ranar da kace za ka yi takarar gwamna, mu da muka bi ka kusa kusa, wallahi ba mu taɓa da na sani ba har yau. Your Excellency, wannan jam'iyya ta mu ta bi ka sau da kawa, kuma za ta ci gaba baka duk wani haɗin kai wanda za ka yi na aiwatar da ayyukan alheri wanda ake cikin jiha. Yanzu, Your Excellency, abubuwan da suka faru wannan jiha darussa ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ciki ikonsa ya dinga saukewa guda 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 guda. Wanda yake da fahimta ya fahimta, wanda bai da fahimta muna miki Allah, Allah Ubangiji ka fahimtar da shi. Ina masu cewa suke ba da mulki, ina suke yau? Sun bayar, sun ba kansu, sun ba wasu. Allah ba ya sa masu kishiya, sun ma Allah kishiya, kuma Allah ya nuna musu shi ne Allah. Your Excellency, ka yi takararka, ba ka yi raɓe-raɓe gidan kowa ba, a taɓa haka nan cikin tarihin Zamfara ko an taɓa. Your Excellency, ka sau ka buɗe wani sabon feji a cikin siyasar jihar Zamfara. Wanda yake, Your Excellency, a salon da aka ɗauko na siyasa da, wallahi ba su da dabarar da za su ƙalubalance ka a kowace irin siyasa. Kuma dabarar ka ba komai ba ne, Your Excellency, ka riƙe Allah. Shi ke yi, shi ke bayarwa, gare shi kake ma, kuma shi ya baka. Kuma kullum kana faɗi dalilin da ya sa ya baka shi ne zuciyarka wanda ka tsarkake. Your Excellency, mu da muke aiki kusa gare ka, mun shaida da wannan, kuma muna alfahari da cewa abun da ka faɗi a zahiran haka ne rayuwarka a faɗi.
Ga Excellency, ba ka taɓa samun makarkare da ba. Asali ma idan aka ɗauko maganar siyasa a mawa da za ka sai ka ce a'a, kai mutum da haka ba. Mu muna nan muna raya siyasa, Excellency kana ba mu ba. Allah Ubangiji ya saka maka alheri.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Dauda, haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama.
A ƙoƙarin da yake yi na ganin ya bayar da cikakkiyar kulawa ga inganta walwala da jin daɗin al'ummar jihar, Gwamna Dauda Lawal ya bayar da tallafin dala 100-100 ga maniyyata aikin hajji na shekara ta 2024 domin su ƙara a cikin guzurinsu. Da yake bankwana da maniyyata aikin hajjin, gwamnan ya kira gare su da su zama jakadu na gari a yayin da suke ƙasa mai tsarki.
Ina farawa da taya mu murna ga maniyyata wanda suka yi harama zuwa wannan aikin haji a babban birnin Saudiya. Abin da zan tabbatar muku na farko dai, hajji yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci wanda alhamdulillah yau da yawan ku da ikon Allah za su cika wannan. Lokaci ne da za mu gode ma Allah don aikin hajji kiran Allah ne, sai wanda Allah ya kira shi ne zai yi aikin hajji. Kamar yadda chairman ya magana, mun yi bakin ƙoƙarinmu a matsayinmu na gwamnati don mu tabbatar da cewa mun sauƙaƙa abubuwa yadda za ku iya zuwa lafiya kuma ku dawo lafiya tun daga wannan camp da kuke a yanzu, wanda da mun gama wannan jawabi alhazai na farko za mu kai su Sokoto. Gobe ne za ku tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Saudiya insha Allah. Ina so ku sani, idan kun je wannan ƙasa mai tsarki ya kamata ku lura da kanku na farko, kuma ku tabbatar da cewa kun saya mana mutuncinmu a wannan jiha tamu. Ku tuna yau a Najeriya idan ana maganar shari'a da musulunci, kullum Zamfara ita ce a kan gaba. Ina so idan Allah ya kai ku lafiya ya zamanto kun zama masu biyayya, saboda ƙasa mai tsarki akwai dokoki daban-daban. Kuma ba ma son ya zamanto cewa an samu wani ɗan Zamfara wanda ya karya wannan doka. Ina so in ƙara jan kunnuwanku, kada ku bari ɓata gari su yi amfani da ku wajen ɗaukar ƙwayoyi wanda an riga an hana. Ku sani, duk wanda aka kama da ƙwaya ko makamantansu, akwai hukunci wanda kuma Saudi ba sa wasa. Akwai hukuncin yanke hannu har ma da na kisa. Kai duk wanda aka kama da ƙwaya ya tabbatar da cewa to kwanan shi ya ƙare. Saboda haka mu yi hattara, mu yi abin da ya kamata. Akwai malamai wanda muka haɗa da ku, da in kun je ƙasa mai tsarki za su rinƙa koya muku yadda ake wannan ibada. Dan duk yadda ka sani ko yadda ka karanta, lokacin da ka sauka ƙasar Saudiya za ka ga abubuwan sun canza. Na tuna lokacin da na yi hajji na farko, Akwai wani bawan Allah tun da muka sauka ranar shi sai ɗumuwa ta kai mashi da ma san inda yake, saboda bai taɓa ganin alƙarya irin haka ba. To akwai irin wannan abubuwa, amma da ikon Allah za ku je lafiya kuma ku dawo lafiya. Aikin haji a wannan lokaci yana da wahala. Mun san irin yadda aka fara ansa kuɗaɗenku da kuma alƙawuran da aka yi muku wanda wa'ansu ba su cika ba, sai da aka zo ce ƙara kuɗaɗe da makamantansu. Ko ɗan guzurin da ake bayarwa da muna tunanin abin zai fi haka saboda yanayin ƙasa, aka zo aka rage. Yanzu abin da za ku yi shine idan kun je ba magana sayayya tsaraba ba ce, tuna ibada kuka je. Ku riƙe ɗan canjin da kuka je da shi, ku ci abinci yadda ya kamata, kuma ku zauna ku yi ibadan nan yadda ya kamata. Ba maganar tsaraba ba ce ba, a je a sauke farali tukunna shi ne yake gaban ku. Don haka mu kula, yi abin da ya kamata. Idan kun je ƙasa mai tsarki, kun san irin matsalolin da Zamfara take fuskanta na rashin tsaro. Ya kamata a duƙufa a yi ma jiha addu'a cewa wa'annan matsaloli da muke fuskanta na rashin tsaro, Allah ya kawo mana sauƙin su, ya yaye mana su. Ku samu lokaci wanda ko da yaushe za a yi ma jiha addu'a da mu kanmu shugabanni cewa Allah ya ci gaba da ba mu ikon mai muku gaskiya. In aka yi haka, na yi imani Allah zai ansa addu'o'inmu. Ballantana ranar Arfa, rana ce wadda Allah ya keɓe don biyan buƙatun al'umma da kuma duk roƙon da aka yi masa. Saboda haka kada a manta a sa Zamfara cikin addu'a.
Allah shi biya kamala, amin.
Duk yadda kuka samu kanku a sa mu cikin addu'a. Duk matsalolin da muke fuskanta Allah zai yaye mana insha Allah.
Ita ma a nata ɓangaren, uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal ta sanar da bayar da tallafin dala 100-100 da hijabai guda biyu ga kowace mace a cikin maniyyatan.
Allah Ubangiji ya kai ku lafiya, ya dawo mana da ku lafiya, kuma ya sa a yi hajji karɓaɓɓa. Ina so da wannan dama in roƙe ku, Allah ya ba ku sa'a, ku yi hajji karɓaɓɓa, ku yi ma kanku addu'a, ku yi ma iyayenmu da suka riga mu addu'a, ku yi ma ƙasanmu addu'a, sannan kar a manta da sa gwamna a addu'a. Abin da ya ƙudura na alheri a ƙasarmu, Allah Ubangiji ya ba shi ikon ci, Allah ya ba shi ikon yi cikin sauƙi. Duk abin da zai kawo mana matsala, Allah ya kauda mana shi cikin gaggawa. Sannan matan jihar Zamfara mahajjata, mu yi ma mai girma gwamna godiya, ya bani haɗin kai, na ba ku dala 100-100 a ƙarin guzurinku. Saboda haka muna mashi godiya da gudunmawa da yake taimakawa na kawo walwala a jihar. Sannan akwai hijabi na mata da za a ƙara badawa in Allah ya yarda. Ina fata mata na jina. Akwai hijabi da na ba da, insha Allah kowa za a bata, idan ba a bata yau ba za a bi ta da shi Sakkwato, da yarda Allah za a bata.
A cikin jawabin shi, shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Musa Mallaha, ya yaba wa Gwamna Lawal da uwar gidansa bisa wannan kyakkyawan tunanin.
Mai daraja gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga goyon baya da ka ba wannan hukuma tamu da kuma al'ummar jihar Zamfara. Tunda Allah ya kawo wannan gida na hukumar alhazai ta jihar Zamfara, da daraja gwamna ya yi ayyuka na alkhairi wanda yake wasu Sun sani, wasu ba sani ba. Da muka iso, mun tarar da matsaloli cikin wannan gida. Mahajjatanmu na shekara 2019 zuwa 23 suna bin wannan hukuma tamu kuɗi naira miliyan 730 da wani abu. Mai daraja gwamna, mun kai ne wannan kuka, kuma alhamdulillahi muna ƙara guda. Kamar yadda na ce, mai daraja gwamna ya share waɗannan mutane hawaye, ya kasa kuɗin nan gida uku, ya ba mutanen da na jihar Zamfara waɗannan bashi da suke bi. Wannan bashi da suke bi, ba mai daraja gwamna lokaci ne aka ci wannan bashi ba. Bashi ne wanda an ka ci 2019 to 2023, kuɗi naira miliyan 700 da wani abu. Kuma ya taimaka ƙwarai da gaske. Waɗannan kuɗaɗe, wasu sun yi wani waɗannan kuɗaɗe sun biya wannan aikin hajji na wannan shekara. So mai daraja gwamna, muna ƙara godiya bisa ga wannan namijin ƙoƙari da kama al'ummar jihar Zamfara na ceto su halin da suke ciki na waɗannan kuɗaɗe da suke bi shekara 4. Bayan wannan, mai daraja gwamna ya yi wani abu na ƙoƙari ƙwarai da gaske wanda yake mutane za su yi mamaki irin wannan tallafi da mai daraja gwamna ya ba da. Ita hukumar aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, ta baiwa Central Bank kuɗi, kowane mahajjaci za a cire mashi 625,000 da wani abu, za a sai mai dala 500, kowace dala za ta kama 1,252 da kwabo 30. Bayan mun ta inauguration a Birnin Kebbi, sai Central Bank ta ce ba ta iya ba da dala a wannan farashi na 1,252 da kwabo 30. Abinda yanzu take iya badawa 1,492 da kwabo 70. Kowane mahajjaci na Najeriya kuɗi ne za su dawo dala 420, wasu ma samu da 19. Mu a nan jihar Zamfara, mai daraja gwamna, mun je mai da wannan kuka, kuma alhamdulillah ya share wa mahajjatan jihar Zamfara su 1,712, ya share musu hawaye. Da muka kai mai daraja gwamna wannan kuka, muka ce Allah taimake ka, ga labarin da muka samo daga Birnin Kebbi, kuma mun tafi Abuja an ƙara tabbatar mana cewa babu wani abu da aka iya yi. Kowane maniyyaci na Najeriya, ba Zamfara ɗaya ba, waɗannan kuɗi su zai samu, dala 420, wasu ma da 19. Mai daraja gwamna ya anshi kukan mu ƙwarai da gaske, ya ce da ɗauko kalkuleta ya buga waɗannan kuɗi, ya ce zai ba kowane mahajjaci wanda zai wannan tafiya aikin haji su 1,712 dala 100 100. Wannan dala 100 100 ta kama kuɗin Najeriya naira miliyan 265,800. Su ne daraja gwamna ya ba da. Kowane mahajjaci yanzu bayan dala 400 da yake da ita, mai daraja gwamna ya ƙara mashi dala 100. Waɗannan kuɗi jimlar su dala 171,200. In ka buga su kamar da muka saye su ga banki, ina ganin Zenith Bank suna nan wurin, abinda aka ba mu wannan dala official naira 1,501. Kun ga ta yi ma ta Birnin Kebbi tsada, amma duk da haka mai daraja gwamna ya daure ya ba mu wa'annan kuɗi naira miliyan 265,800. Mu ba kowane mahajjaci dala 100 100. Ya kama yanzu mahajjatanmu suna da kuɗi dala 520, amma babu dala 20. Wannan dala 20 za mu riƙe kuɗin nan mu sa su banki. In Allah ya kai mu Saudiya, za mu canja wannan dala zuwa riyal. Za mu kira AROS, duk wanda ya ta aikin hajjin nan za a ba shi kuɗi riyal equivalent to wannan dala 20. Ba wannan abu da mai daraja gwamna ya muna hayo wajiya, Kuna ganin motoci ga suna. Wayannan motoci mun samo su daga agencies namu da commissions. Alhamdulillah, mai daraja gwamna, mun ƙara zuwa mun koka mai, don haka bai gaji ba. Mun rubuta mai kuma ya ba mu kuɗi isassu. Wayannan motoci da kuke gani, kowace mota mun mata services, duk abin da take so na juye an yi mata, da kuɗin man da za su sha, da tahiyar su da dawowar su, da tahiyar mahajjata da dawowar mahajjata. Mai daraja gwamna ya muna wannan ƙoƙari, muna godiya ƙwarai da gaske, mai daraja gwamna. Bayan wannan, mai daraja gwamna, kuna ganin security ga suna, an kawo motocin sojoji, an kawo na 'yan sanda, an kawo na civil defense, duk wani jami'in tsaro da a jihar Zamfara. Mun ƙara rubuta, mai daraja gwamna ya ba mu kuɗi, mun ba su, an yi service motocinsu da allowances ɗinsu, don mai daraja gwamna ya ɗauke mu wannan kwamishin. Mai daraja gwamna, na godiya ƙwarai da gaske. Bayan wannan kuma, local reception namu, mai daraja gwamna, na ɗauko Zamzam da ainihin jukkuna da tarba alhazai har yau jiya. Mai daraja gwamna ya ƙara kuma ba da kuɗi a ba wannan kwamiti domin ya ɗauko jukkuna alhazai da Zamzam.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma ƙaddamar da rabon sama da ton 40 na buhuhuwan abinci ga rukunin mabukata da ke faɗin jihar. Tallafin, wanda hukumar bayar da agajin gaugawa ta ƙasar nan wato NEMA ta samar, na da manufar saka natsuwa ga waɗanda suka amfana, musamman a yanayin matsin tattalin arzikin da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama.
A wani yunƙuri na yaƙi da matsalar tsaro da sauran miyagun laifuka, Gwamna Dauda Lawal ya karɓi baƙuncin wakilan ofishin yaƙi da miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar Najeriya da suka zo domin gudanar da taron ƙarawa juna sani na wuni 3. Taron an dai shirya shi ne da manufar samarwa masu ruwa da tsaki da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniyar dandalin haɗin gwiwa tare da yin nazari a kan abubuwan da suka faru da yanayin rashin tsaro, aikata laifuka da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar Zamfara. Taron, wanda zai ƙara baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya yin nazari tare da lalubo hanyoyin da za a bi wajen tunkarar waɗannan ƙalubalen, ana sa ran zai ƙara samar da wani shiri na haɗin gwiwa a tsakanin muhimman masu ruwa da tsaki a ɓangarora daban-daban akan matakan da ya kamata a ɗauka. A cikin jawabin shi, Gwamna Dauda Lawal ya jaddada cewa ƙaƙƙarfar tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarara sun nuna aniyarsu ta haɗin gwiwa wajen magance ƙalubalen da ke addabar jihar da suka haɗa da ayyukan ta'addanci da alaƙar su da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah Babu tantama.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma halarci bukin yaye jami'an Agro Rangers na hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar, inda a lokacin da yake ƙaddamar da dakarun ya yi kira gare su da su jajirce wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da sauran miyagun laifuka a cikin jihar. A ta bakin kwamandan hukumar, Sani Mustapha, ƙaddamar da dakarun ya faru ne biyo bayan kammala karɓar horo na wata ɗaya da suka yi, wanda wani ɓangare ne da zai ƙara shiryar da su don tunkarar ayyukansu daidai da yadda aka tsara.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare, lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare, lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare, lamarin Allah babu tantama.
A wani ci gaba kuwa, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta karɓi lambar karramawa.
To Her Excellency Huriya Dauda Lawal, the First Lady of Zamfara State. Congratulations.
Gabatar da kyautar karramawa ta jajirtattun matan nahiyar Afirka ta shekara ta 2024 da African Iconic Women suka yi ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ya faru ne lura da irin gagarumar gudunmuwar da take bayarwa wajen ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Uwar gidan gwamnan an dai zaƙulo ta ne domin karramawar bisa rashin gajiyawarta wajen gudanar da ayyukan jin ƙai da inganta rayuwar mata da yara ƙanana haɗi da masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Da take karɓar lambar karramawar a ɗakin taro na Transcorp Hilton da ke birnin tarayya Abuja, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta yaba wa waɗanda suka shirya taron bisa karramawar tare da yin alƙawalin ci gaba da bayar da gudunmuwarta wajen ci gaban jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta bayyana kyautar a matsayin wani abu da zai ƙara mata ƙwarin gwiwa, ta sha alwashin ci gaba da kwatanta adalci ba tare da la'akari da bambanci ba a tsakanin jinsi. Uwar gidan gwamnan ta kuma sadaukar da kyautar karramawar ga mata da yara ƙanana da ke jihar bisa goyon baya da haɗin kai da suke bayarwa ga ayyuka da shirarruwan gwamnati mai ci yanzu. Ta kuma gode ma Gwamna Dauda Lawal bisa goyon baya da yake bata har ta kai ga samun wannan nasarar mai ɗimbin tarihi.
Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare, lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare, lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare, lamarin Allah babu tantama.